To, ina assalamu alaikum ya jama'atul musulmin 'yan Najeriya. Ina yi muku sallama na alheri. Shin me yasa komai aka ce sai a ce Hillani, Hillani, satar ga wadda aka ce sai a ce Hillani su ɗai masu yin ta satar ga? Shin me yasa ba ana kama mutane da yawa, da Hausawan mu da Hillanin mu ana kama su, amma sai a ringa azama Hillani a ce Hillani su a ɓarayi, komai a ce Hillani sai a ɓarayi. Shin Najeriya nan aka ce Hillani ɓarayi na, shin duk Najeriya ga sai ana zama sai duk a ce Bahilla su ɗaya suka sata? A diba shi wa ya jama'a. Ku diba abin nan wagga magana ta fa. Baiwa a ce nan duk gaba ɗaya Najeriya Hillani suka yin satar ga. Ana samun mutum amma duk inda aka zabura sai a ce Hillani suka yin ta. Sannan kuma ba Hillani suka yi abin nan, amma su Hillani sunan sun lalace. Ku ko ɗiyan Hillani wanda in ku Hillani ku ne masu yin ta. Wallahi kun ci amana Hillanci. Sannan wallahi ba ku haifu da iyayenku da Hillancin ba. Don duk wanda a Bahillace asali abin da an ka san da Bahillace kunya, ɗa'a an ka san da Bahillace. Amma ku zo a ce muku ku kuka sata, duk wanda an ka kama shi Bahillace an ka kama. Ka ga ba abun ƙwarai kuka yi muna. Sannan ku zo ku mu Hillani ba ku bar mu ba, ba ku bar kuma Hausawan ba. Ku ɗauki Hausawa ku aza musu kuɗi, ku ɗauki Hillani ku aza musu kuɗi. Yanzu haka ƙanena, ina da ƙane wallahi nan Raka. Nan gunduman mu Raka, Raka yake. An ɗauke shi an azo mishi miliyan 1, miliyan kuma wallahi ko nagge 10 nashi na kai ne bai da. Amma an azo mai miliyan 1. Shin haka don Allah su ƴan Hillani in su masu yin ta, sun kyauta ma ƴan uwansu? Shin in su kuma masu yin ta, shin suna ɗauka, su ɗauka Hausawa, su ɗauka Hillani, sannan suna sa Hausawa suna ta kashe Hillani, wanda bai yi ba, wanda bai gani ba, bai ji ba, a kashe shi. Bai yi komi ba. An ci amana ta. Sannan su Hausa su duk inda sun ka zaɓi ce Hillani, har da Bahillace wanda bai taɓa yi ba abu. In gari ga garinmu ga garin Hausawa, amma in yanzu fitina ta tashi, Hausawan mu na garinmu su za su zo su kashe mu, ba mu musu komi ba, su ce ai saboda Hillani suna kashe su. To kaga ku jama'a masu ce Hillani na, kaga kuna sa ana ɓacin Hillani. Sannan kuna sa kuma ana harkar da wadda ake Hillani su musu abin nan. Ku Hillani kuna cin amana Hillanci. Sannan ina so, shin ku Hausa ba ku da fahimta? Annabi ma ya ce wa wannan abu yana nan tai, sannan kuma sadda ya ce kuma bai ce mutum guda zai yi nan. Mu zauna mu tsaya mu haɗa kanmu da kanmu mu ƴan Najeriya, mu da Hillani da Hausa mu a Najeriya. Duk wanda ya ɓaci Bahillace, wallahi ɓaci ɗaya Bahillace, don Bahillace wallahi ɗan Najeriya na. Ba wanda ya Bahillace na a Najeriya. Don Bahillace duk tun kafin incin Najeriya, Bahillace ya karɓo incin Najeriya, har abada ya kawo kuma Hillani suka mulkin Najeriya. Amma duk inda an ka zaba a ce Hillani, sannan Hillani masu mulkin su abba su ma Hillani adalci ba. Don ba su tsaya su manyan Hillani su hito su faɗi su magana su. Sai mu talaka mu wahala, sannan mun sha wahala, sannan mu zo mu faɗi. To sannan don Allah, don Annabi, a hito da Allah, gwamnati hito da Allah ya taimaka ma mutane, ya taimaka ma Hausawan mu da Musulmin mu, duk ga taimaka don Allah a tsare mu don Allah. Wallahi ana nan ana ɗaukan mu kan banza, baka da wani bi kana gona kana noma ɗai za mu ka ɗan kidnapping da kidnapping ɗai ka ya je. Baka da komin ka zo ka biɗi ma iyalinka abinci. Don Allah a yi ma Hillani adalci. Sannan assalamu alaikum, moɗon mi senyi Fulfulde nga Allah haala ka ngewtu mo porono ɗon yam. Awa, saboda don Allah kuma a rinƙa adalci ga Hillani. Shi an magana. Assalamu alaikum.